Saboda haka matasanmu ya kamata mu kanmu a faɗa, ya zama na cewa ba mu yadda wani ya ba mu kuɗi mu je mu ci mutuncin wani ba da sunan siyasa. Ba mu yadda wani ya ba mu ƙwaya ba ko makamai mu je mu tada tarzoma ko kafin zaɓe ko lokacin zaɓe ko wani a makamancin haka.
Jama'a masu kallo da bibiyar kafar sadarwa ta Mobile Media Crew, barka da warhaka. Sunana Ibrahim Kabirjani, kamar yadda aka saba ni zan jagoranci kawo muku shirin Majalisar Matasa. Shirin Majalisar Matasa shiri ne da yake zaunawa da jajirtattun matasa domin zantawa da su akan mahimman abubuwan da ke taɓa rayuwar matasa ko kuma gudunmuwar da matasa za su bayar wajen magance wasu matsaloli na rayuwa da al'umma ke fama da su. A yau shirin namu zai tattauna akan gudunmuwar da matasa za su bayar wajen magance matsalar tsaro da arewacin Najeriya ke fama da shi. Akan wannan za mu tattauna da Comrade Bishir Dauda Sabo Unguwa, babban sakatare na ƙungiyar Muryar Talaka ta ƙasa. Comrade, barka da zuwa.
Jama'a assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Comrade, akan irin wannan, ko akwai wata gudunmuwa da kake ganin matasa za su bayar wajen magance matsaloli, musamman matsalar tsaro da ke addabar yankin arewa?
Tabbas matasa suna da gagarumar gudunmuwa da za su ba da domin ganin an samu zaman lafiya a duniya. In kai la'akari da rikice-rikice da suke faruwa ba wai a arewacin Najeriya ba, hatta a kudancin Najeriya za ka ga mafi yawanci waɗanda ke kan gaba wurin haddasa waɗannan rikice-rikice za ka same su matasa ne. Misali ka ɗauki 'yan ƙungiyar IPOB, za ka ga mafi yawanci mutanen da ke aikata kashe-kashe, ana cewa wai wasu 'yan bindiga da ba a san ko suwaye ba, za ka samu matasa ne. Idan ka je ɓangaren Yarbawa za ka samu irin su ƙungiya ta OPC, mutanen da ake ba makamai su je su aikata ta'addanci za ka samu matasa ne. Hatta mutanen da suke zuwa suke bin wannan bijirar ɗan tawayen wanda ake ce ma Sunday Igboho, za ka ga ci ma mutanen da ake amfani da su suna aikata wannan ta'addanci, za ka ga matasa ne. Sannan idan ka dawo arewa maso gabacin Najeriya, lokacin da aka fara magana Boko Haram, Muhammad Yusuf, mutanen da ya fara yaudara za ka samu matasa ne yaudara, ya nuna masa cewa ilimin boko haraman ne, kuma suka shiga, kuma har yau magana da ake yi za ka ga cewa an kasa kawo ƙarshen wannan matsala ta Boko Haram. Maimakon ma a ce an kawo ƙarshen ta, sai ta haifar da kuma wasu sabbin matsaloli yawa daban-daban. Yanzu sakamakon matsalar Boko Haram da ake ganin ta a jihohin Borno da Yobe, yau za ka ga akwai ƙungiyar ISWAP wa'anda za ka same su a ana maganar jihar Nasarawa, ana maganar Niger, da kuma wasu ma suna magana kamar yankin Birnin Gwari, irin akwai wasu ƙauyuka da aka ce yan su wannan ISWAP ɗin nan sun ma aje tuta har sukan zo su yi wa'azi. So za ga cewa Yawwa, za ga cewa tashe-tashe hankula matasa ne ake amfani da su wurin tada tsaye, wurin kashe-kashe da ɓarnata dukiyoyi da makamantansu.
Sun riga sun mallake wajen.
Abin baƙin ciki, zaka ga akwai wasu mutane waɗanda su kuma su dattawa ne, waɗannan su ne ke turo matasan nan suna tada tarzoma. Ka gane? Za ga idan kana magana IPOB, mutane suwa ke ba su kuɗaɗe, suwa ke ba su makamai, suna amfani da su suna jefa su cikin suna jefa ƙasar mu cikin bala'i. Za ka ga mafi yawanci mutane ne waɗanda marasa kishin ƙasa, kuma zan iya cewa dattawan banza. Ka gane? Zan iya cewa irin abin da Bahaushe ke cewa tsohon najadu. To hatta mu na arewacin Najeriya za ka ga akwai ƙungiyoyi da su waɗannan tsaffin najadu ɗin suke ba kuɗaɗe su je su ci mutuncin jama'a a kafafen labarai ko a social media ko kuma a kafafen labarai na da, ma'ana standard kafafen labarai kamar gidajen jaridu da rediyo, su zo a amfani da su, su zo su ko su yi maganganu na tada hankali ko kuma maganganu na raba kawunan 'yan ƙasa. So za ga waɗanda ke zuwa suna wannan maganganu na raba kawunan 'yan ƙasa, za ka ga cewa ba ainihin dattawan suke ba da wannan kuɗaɗen.
Akan irin wannan, ko akwai wata gudunmuwa da kake ganin matasa za su bayar don magance wannan abubuwa da suke jefa kansu ciki?
To maganar da gudunmuwar da nake ganin matasa za su ba da na farko dai shine dole ne matasa su miƙe su shiga ƙungiyoyi, amma ƙungiyoyi waɗanda suke kawo haɗin kan ƙasa. Misali, Akwai ƙungiyoyin da aka fa ba bisa ƙabilanci ba, ba bisa ɓangaranci ba, ba bisa ta'addanci ba, wa'anda kuma ni ire-ire waɗannan ƙungiyoyin a koda yaushe su nake son a ce shugabannin Najeriya suna ƙarfafa ma gwiwa. Misali, ka ɗauki ƙungiyar ɗaliban Najeriya, babu ƙabilanci a cikinta, ƙungiya ce wadda ta tattala duk mutane daban-daban daga na ƙasashe daban-daban. To kaga ƙungiya ce wadda ya kamata a ce irin shugaban Najeriya suna ba muhimmanci. In ma ya kamata a tsaftace ta, a tsaftace ta, a daina kallon irin wannan ƙungiyoyi a matsayin ƙungiyoyi waɗanda suke sa ma gwamnati pressure, a kalle su a matsayin ƙungiyoyi na matasa waɗanda suka fito daban-daban. Duk wanda zai gaya maka cewa a cikin ƙungiyoyin ɗalibai zaka ji ana cewa wai kai waye, ko kai musulmi, ko kai kirista, ko kai dan kudu, ba a wannan. Shi yasa za ka ga na dai sa akwai irin rikice-rikicen su, amma wanda ba su taka kara suka karya ba. Akwai ƙungiya wadda za ka ɗauki ta, kila ka ɗauki ƙungiyar matasan Najeriya, majalisar matasan Najeriya, wadda ake ce ma Nigerian Youth National Youth Council of Nigeria. Kaga wannan ƙungiya ce wadda ita ma take kawo haɗin kan ƙasa. An yi ta ne domin ta kawo haɗe-haɗen kan ƙasa, ƙabilun Najeriya da addinan Najeriya. To matasanmu su shiga irin wannan kungiyoyi. Misali kuma akwai wasu kungiyoyi, misali ka ɗauki kamar kungiyoyi na 'yan agaji, waɗanda za a ga misali a masallatai suna ayyuka. Ka ɗauki ƙungiyoyin scout, waɗanda su tun suna mayar za ga ana koya masu abubuwa, ɗabi'u irin na soja. So kaga ire-iren wannan ƙungiyoyi na scout, ƙungiyoyi na cadet, waɗanda suke sa kishin ƙasa, suke sa gwarzantaka, suke sa jarantaka. Ire-iren waɗannan ƙungiyoyi ne ya kamata a ce matasan mu suna shiga, kuma ire-iren waɗannan ƙungiyoyi ne ya kamata a ce gwamnatoci da shugabanninmu suna ƙara ma ƙwarin gwiwa, ba ƙungiyoyi na banga siyasa ba. Ka gane, matasan mu ya kamata su fahimci cewa ka kawai wani ya sai maka data ya baka yan kuɗin da ba su taka kara suka karya ba, ka zo ka dinga tallata su. Wa'annan ƙungiyoyin su suna ciyar da mutum ne ɗaya gaba ko biyu, da ya cimma burin shi ba ruwan shi, zai watsar da kai. Amma ƙungiya wadda take magana a samu zaman lahiya, ƙungiya wadda take magana a ba da ilimi, ƙungiya wadda take aiki akan abin da ya jibanci yaƙi da ci hanci da rashawa, ƙungiya wadda take aiki akan abin da ya shafi haɗin kan Najeriya, ka gane, da ƙungiya wadda take magana yancin yan adam, ƙungiya wadda take magana a kare haƙƙin 'ya'ya mata, kungiyoyi da suke cewa magana mutane masu buƙata ta musamman ya kamata a yi masa kaza, kamata a yi masa kaza. Waɗannan su ne ƙungiyoyin da matasa ya kamata su shiga, su ne kungiyoyi waɗanda suke magana yadda za a ciyar da ƙasa. Amma in ka zo misali Lawai Network, misali Lawai kawai kake ma aiki, ka gane, kuma ba ma dole ba ne ba manufar Lawai din ma a ce manufa ce ta ci gaban ƙasa, ka gane, yadda muka san siyasar mu ta Najeriya, ka gane. So saboda haka kaga baya ga wannan ƙungiyoyin da ya kamata abin nan, ya kamata matasan mu kuma su guji amfani da su a banga siyasa. Kada mu manta ƙasar nan tun zaɓen shekarar zaɓen 1964 wanda aka yi na tarayya, an kakkashe mutane, aka zo aka yi zaɓe, rikicin zaɓe na 1965, wanda daga shi aka shigo 1966 aka yi masu Sardauna juyin mulki, aka kashe mutane, aka yi amfani da matasa tun a wancan zamanin, aka yi tada rikicin zaɓe. Yan banga ne aka yi amfani da su a wancan, ba mutanen arziki ba ne ba. Dukka rikice-rikicen zaɓe har wanda aka yi na 2011, aka kashe mutane a Zankuwa da Bauchi da wasu wurare, dubu ɗaruruwan mutane, ana magana 700,000 ake magana. Ƙasar mu ta ƙara komawa baya. To mu abin da muke ganin cewa ya kamata duk matashi mai hankali bai kamata ya yadda ya shiga cikin irin wannan harkar ba. Kuma kada mutum ya ce ai shi ai ba yana ya ɗauki makami ba ne ba. A shi wannan rikicin yana farawa ne ma daga jita-jita, ka gane, da ka ɗauki waya ka fara magana an yi maguɗi, alhali kai ba kama da yancin da zaka faɗi sakamakon zaɓe sai hukumar zaɓe ta ƙasa. To daga nan wasu za su fara ɗaukan doka a hannunsu, wanda kuma muna ganin cewa wannan bai dace ba, ya saba ma tsari na demokradiyya, tsari na ma addinin mu da zamantakewar mu da al'adar mu, ya saba masu. Saboda haka maganar banga siyasa, matasa kada su yadda a amfani da su, saboda ba sana'a bace ba, ta'addanci ne, kuma yana kawo kashe-kashen jama'a, yana ana cin zarafin jama'a, ana cin mutuncin jama'a. Kuma mun san cewa magabatan na farko ba banga siyasa suka yi ba.
To comrade, akan irin wannan, ko akwai wasu shawarwari da zaka ba wa masu ruwa da tsaki akan jawo su matasan jiki don magance wannan matsaloli da ake fama da su, musamman matsalar tsaro?
To na farko dai, tunda an ce yara matasa su ne ginshikin ci gaban kowace al'umma.
Kuma babu wata al'umma da za ta ci gaba ba tare da ta kula da matasanta ba. To mu kiran da za mu yi shine ya kamata gwamnatocinmu su dinga aiwatar da tsare-tsaren da suka alƙawura wa matasa, abubuwan da za su kawo ma matasa ci gaba. Misali, ka ɗauki batun ilimi. Ko kundin tsarin mulkin Najeriya ma abin da ya ce gwamnati ta ba da ilimi kyauta tun daga matakin firamare har zuwa jami'a, abin da ya ce kenan. So kaga abin bakin ciki, yau sama da watanni 6 jami'o'in mu suna kulle. Babu wata gwamnati wadda take kishin al'ummarta da za ta watsi da iliminsu. Saboda haka wannan ba ƙaramin ƙalubale ba ne ga gwamnatin Najeriya ta gaggauta sasanta da hukumar da ƙungiyar malaman jami'a, wato ASUU, a buɗe makarantu, matasanmu su koma makarantu. Kuma ba wai su koma makarantu ba, ya kamata hatta irin kuɗin tallafi da ake ba matasa ya zama na cewa an ƙara masu kuɗin tallafi idan kai la'akari da halin da ake ciki. To kaga batun ilimi kenan. Baya ga batun ilimi, shawara ta biyu da zan ba da shine ya kamata gwamnati ta cika alƙawura ta ɓangaren fitowa da tsare-tsare wanda za su taimaki matasa, kamar tsare-tsaren samar da aikin yi. Abin da ke lalata ire-iren wannan shirye, mafi yawanci irin wannan tsare-tsaren da sunan tallafa ma matasa, siyasa ake sawa. Saboda haka ko kuma cin hanci da rashawa. Ka gane, an ce ga biliyan 2 za a tallafa wa matasa, tun daga gidan gwamnati za a fara sace miliyan 200. Ka gane, ta zo ƙarshenta kuɗin da za su zo ma matashin da an sace su. Ka gane, muna ganin wannan shirye-shirye da ake ƙarƙashin wannan hukuma ta Humanitarian Affairs. Abin bakin ciki, yanzu bari in baka misali, shirin da aka shigo da shi domin a tallafa ma mutane wanda suke fama da talauci da kuma masu buƙata ta musamman. Abin da aka ce, kowane mutum ɗaya za a ba shi 20,000, amma ɗazun nan he da na je inda ake raba kuɗin nan har mai 5,000, kuma can za a rubuta 20,000 aka ba da. So kaga da wannan cin hancin da rashawai, ya za a ka fitar da matasa daga cikin talauci? Ya za a ka taimaki matasa babu ilimi? Ka gane, da cin hanci da rashawa, ya za a yi ka farfado da masana'antu, baccin duk kuɗin da za a zuba a harkar farfado da kila wutar lantarki da za ta sa masu zuba jari waɗanda suka gudu daga Najeriya suka koma ƙasashe irin su Nijar da Ghana su sake dawo Najeriya su buɗe abin nan? Ya za a yi wannan? Kaga ba zai yi ba. Saboda haka shi yasa nake ganin cewa sannan kuma ma yan siyasa mu da yawa ba son matasa. Kawai in ka wai dan media ba shi, ka gane, ai yanzu kamar kunan wurin kamfani ne, kuna da ƙwararru. Na san akwai lokacin da ni kaina na sani a gwamnatin jihar Katsina da tallafi da sauran ƙungiyoyi suka tattara ire-iren ku, aka yi masu horo a Hassan kwalejin kimiyya da fasaha ta Hassan Usman Katsina. To amma wannan hula za ka ga ya rubuta fesin cap, ya je yana ta bin wani ɗan siyasa shi ɗaya, yana ta yaban shi, in ya bashi mashin ya posting a social media cewa wane ya bashi. Ka gane, ina ga kamar wannan ba shi ba ne rawar da ya kamata a ce 'yan siyasa sun taimaka matasa.
To alhamdulillah.
Su ba su scholarship mana su karo karatu.
Alhamdulillah kuma duk da wannan shawarwari da ka bawa su masu ruwa da tsaki akan yadda za a bi don maganin matsalolin, wani kira ko jan hankali gare ka su matasan ta yadda za su zabura don ganin su ne kashin bayan kowace al'umma?
To ni kiran da zan yi, matasanmu su sani in Najeriya ta gyaru, mu ne za mu ci albarkacinta. Idan kuma aka shiga rikici, mu ne za mu yi cin ƙunshi. Waɗannan tsofaffin da suke jiwa matasanmu cikin banga siyasa ta hanyar yaudararsu, suna ba su ɗan abin da bai taka kara karya ba, suna tallata su a kafafen labarai na zamani, mafi yawancinsu sun haura shekara 50. Saboda haka kuma duk abubuwan da ka sani sun same shi na rayuwa. Saboda babu abin da ya dame su. In yanzu Najeriya ta rikice, za su hau jirgin sama su tsallake su gudu su bar kasai. Saboda haka matasanmu ya kamata mu kanmu a hwada, ya zama na cewa ba mu yadda wani ya ba mu kuɗi mu je mu ci mutuncin wani ba da sunan siyasa. Ba mu yadda wani ya ba mu ƙwaya ba ko makamai mu je mu tada tarzoma ko kafin zaɓe ko lokacin zaɓe ko wani a makamancin haka. Ya kamata matasa mu fahimci cewa wane ne wanda zai Iya fidda ƙasanmu daga cikin matsalolin da take cikin, matsalar rashin tsaro, matsalar yunwa, matsalar fatara, matsalar talauci, matsalar jahilci? Wa zai inganta jami'o'i mallakar gwamnati? Wa zai rage gibi da ke akwai tsakanin masu shi da marasa shi? Wa zai kawo ƙarshen cin zarafin mata da ake masa fyaɗe? Ka gane? Wa zai taimaka ma nakasassu? Ka gane? To ire-ire waɗannan mutanen waɗanda su wannan ita ce maganganun da suke yi, to ire-iren su ne matasa ya kamata a ce sun ci gaba, sun shiga gaba, sun taimaka masu, sun yi masa kamfen. Kazalika ya kamata mu koyi darasi. Yanzu misali, ƙasar nan an yaƙin basasa, an kashe kusan mutum miliyan 1. Wannan yaƙin basasa, kada ka manta, tun da na fara bayani, ya samu asali sakamakon rikice-rikicen zaɓe da aka fara tun shekarar 1964. Ka gane? Sai da ta kai aka yi wannan rikicin, aka hamɓarar da gwamnati Tafawa Balewa. To ya kamata mu koyi darasi daga abin da irin wannan abubuwan suka faru. Kwanakin baya a shekara ta 2020 an yi zanga-zanga ta 'yan SARS. Matasa suka hau titi suka dinga kone-kone, suna zuwa suna buɗe gidajen yari da sauransu.
Ana
Yawa, to kaga wannan rawai da suka taka ba rawa ba ce ba, ta mai da Najeriya baya. Matasa da sauran 'yan ƙasa baki ɗaya muna da 'yancin da za mu zo mu zanga-zanga. Ko ni ina na shayin zanga-zanga kuma na sa shirya ta, amma ni ban amince da wadda za a je a ƙona wuri ba, ban amince da zanga-zanga da za a je a buɗe gidan yari ba, a sako barayi da har da mahaukata ma masu kashe mutane su ruga. Ka gane? Wannan ba zanga-zanga ba ce, riot ake ce ma abin, ba mai goyon bayan shi. So ya kamata matasan mu su fahimci wannan, su ƙaurace mai kuma su kiyaye mai. Da ƙarshe kuma ina ganin cewa shawarar da zan ba da shine ya kamata matasan mu su kasance waɗanda suke ƙoƙari su dogara da kansu, sannan kuma ya zama na cewa suna sha'awar kamar misali abin da ya jibanci neman ilimi da bincike-bincike. Kada kawai ko da wani lokaci a ce don ba wai na ce social media tana da illa ba, amma dai mafi yawanci na ga mutane da yawa sun raja a kanta maimakon irin nazari na ilimi mai zurfi da wasu abubuwa. To ya kamata idan sun dan diba social media din kuma, to ya kuma kamata su raba rayuwarsu kuma su markaikata kan wasu abubuwa da yawa.
So alhamdulillah, mun gode sosai, comrade, akan wannan shawarwari da kira da jan hankali da kai ga matasa.
To na gode ƙwarai.
So daga ƙarshe za mu so ka yi bankwana da masu kallon mu, duba da lokaci ya riga da ya ɗaga mana hannu.
To masu kallon mu, yanzu dai ga zaɓe ya zo. Muna kira da musamman matasa, kada mu yadda a yi amfani da mu a yi banga siyasa. Mun dai san abin da ake da banga siyasa. Muna fatan jami'an tsaro, 'yan sanda da wanda ake tura wurin ranar zaɓe za su kare ƙuri'un mutane, su kare wasu. Muna kuma kira ga hukumar zaɓe, ita kuma za ta tabbatar ta adalci, an yi zaɓe lami lafiya, Najeriya ta ɗore. Wannan shine saƙona na ƙarshe, na gode.
Duka duka anan muka kawo ƙarshen shirin namu na Majalisar Matasa tare da Kwamar Bishir Dauda Sabo Unguwa, babban sakatare na ƙungiyar Murya Talaka ta ƙasa. Kar ku manta za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, Facebook Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na Twitter Mobile Media Crew, ko kuma shafinmu na yanar gizo www.mobilemediacrew.com. Ni Ibrahim Kabir Jani na ce mu zama lafiya.